Karka yadda mutum ya ɗauke ka akan topic ɗinka. Martani kawai yayi na kai tsaye, wancan abun da kai na kyautata mun, ya ce ba kyautatawa ba ce, tun daga 'yan uwana sun zama bayi a ƙarƙashinka. Ba 'yanci ba kenan? So mai gidanka ya baka mota, ya saya ma gida, ya baka kujeran maka, amma ga nan anguwanku babu ruwan sha. In kana tsoron Allah ka je gidan rediyo ka ce yayi komai? Don an baka mota. Mata tun ƙarfe 4 na asuba suna layi a famfo domin su ɗebi ruwa. To ya ce mishi aikin banza ne, an abatta bani Isra'il, saboda ka bautar da 'yan uwana bani Isra'il. Wancan laifi kuma da kace na yi, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, cewa kayi butulci, qala fa'altuha idan wa ana min adh-dhalin, ya ce na yi wannan laifin ne lokacin ba shari'a a hannuna. Ba magana ya kare ba, sai ce to mu dawo kan aikin da na zo da shi. Haka ake man sagir. Yadda kaga muke yin nan, akwai platform, shi wannan platform din kawai ana sharhan Indian film ne. In kana so ka san tarihin wani dan fim, ka dinga sauraron wannan channel din. Akwai platform shi kuma iya abin da ake sharhan dambe ake yi. Akwai platform shi kuma na 'yan comedy ne. Akwai platform ga sunan kowa. To kai sai ka bar naka abin da kake yadawa, ka je ka biye ma abin da wani yake yadawa. Talla ne, kowa ya tallata hajarsa, kowa ya tallata nashi. Wani shafin sharhan ƙwallo kawai ake yi, to kai kuma sharhan ƙur'ani da hadisi kake yi. To sai ka bar naka ka biye ma wancan? A kowa ya tallata nashi, kowa ya tallata nashi. Saboda haka Annabi Musa sai ya dawo da Fir'auna kan abin da ya zo da shi. In ba don ya san yadda al'amuran suke ba, to da yanzu ana ta tukawa akan ai ya taɓa kashe wani a wancan lokacin. To sai ya ce ka zo da dalili akan abin da kake faɗa. To sai Annabi Musa ya ce,
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Fa'alka asahu, Annabi Musa sai ya jefar da sandansa, fa'iza hiya thubanun mubin, sai gashi ta zama macijiya katuwa, tana watsal-watsal kuma kaman karamar macijiya. Ka san abu in ƙato ne to ba safai kuma yake iya motsi a cikin sauri ba, ga motsi a cikin sauri ga girma. A gaban Fir'auna. Wa naza'a yadahu, ya cire hannunsa daga wuyar rigarsa, fa idha hiya bayda'u lin-nazirin, sai ga hannun yana haske ga masu gani. Kowa idan Annabi Musa ya daga hannunsa haka, in ya ciro daga cikin rigansa, zai iya haska iya ganinka. To dama wannan lokaci kuma na Fir'auna, abinda kawai ake yayi tsafi. In jami'o'i ne duka, mafi girman course da za ka yi shine ka zama shahararren matsafi.
Allahu Akbar.
E ka lura, kowane annabi akan aiko shi ne daidai da yadda mutanensa suke. Lokacin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, harkar likitanci ne ya mamaye duniya. Shi kuma sai ya zo yana tada matattu. Ba an kure likita ba kenan? Ba an zo ƙarshen likitanci ba? To haka Allah yake yi. Saboda haka sai aka ba wa Annabi Musa waɗannan ayoyi, wadda duk abin da tsafi zai zo da shi, waɗannan ayoyi da su ga bayan tsafe-tsafen domin a dawo da mutane kan tauhidi da imani. Fa'alƙa asahu, sai ya jefa sandarsa a gaban Fir'auna, fa'iza hiya thubanun mubin, sai gashi ta zama macijiya babba. Wa naza'a yadahu, ya ciro hannunsa daga rigarsa, fa'iza hiya bayda'u lin-nazirin, sai gashi ta yi haske, tana haska ko'ina, kowa yana gani. An kawo ko ba a kawo ba? Haka ake yi. Shi mai addini tallata addininsa yake. Duk annabawan nan Allah ya aiko su ne su tallata addinin Allah. Shi yasa idan aka ce ana neman ka a fada, za a yi muƙabala ko za a tattauna, kaji.
A irin waɗannan wuraren an fi tallata addini. Abinda aka shekara 10 kana faɗa ba a ji ba, a wannan ranar kowa zai ji. Karka yadda kana da wani abu na faɗa a ce ana neman ka, ka zo ka yi bayani kuma ka ƙi zuwa. Alherin Allah ya kai wa ahalus sunna. Ba inda ahalus sunna za a ce ya je wai ya baje kolin aƙidarsa ya ce wai ba zai zo ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Duk inda aka neme ka aka ce ka je, matuƙar ba wata barazana ba ce akan rayuwarka, in dai akwai aminci to ka je tallata addinin za ka yi, domin sarkin garin ma a ranar zai ji me kake faɗa, ko bayi sauraron karatu. Waɗanda ba musulmai ba ma a ranar dole su ji me za ka faɗa. Yanzu wannan gayyatar za ku ji yadda ta kaya a sanadiyar haka matsafan duka suka musulunta. Kar ka taɓa jin ɗar akan aƙidanka, ka je ka faɗa. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Allah shi ke buɗan zukatan mutane. Dabaran mutum wallahi bai isa ya isar da abun cikin zuciyar mutane ba in ba da izinin Allah ba. To sai ya bayyanar da waɗannan ayoyin. Qalal mala'u min qaumi fir'auna.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
Qalal mala'u min qaumi fir'auna, sai manyan mutanen da suke tare da Fir'auna, ba su Hamana ba, sai suka ce inna hadha lasahirun alim, lalle wannan masihirci ne ƙwararre. Kun ji kuma ta yadda aka bullo? To haka ne, ba abin da ba za a jefe ka ba. A'a, ai malamin nan yanci da addini ne, ka ci gaba da yin abin da kake. Duk wanda zai yi fada da da'awa zai gaji, zai gaji. Kai dai ka yi don Allah, ka nemi yardan Allah. Qalal mala'u min qaumi fir'auna, sai manyan mutanen Fir'auna da suke tare da shi da suka ga waɗannan ayoyi sai suka ce inna hadha la sahirun alim. Kai, lalle wannan masihirci ne ƙwararre, ya goge a harkan sihiri. Yuridu an yukrijakum min ardikum, kuma abin da yake nufi shine ya fidda ku daga cikin ƙasar ku ta Misira. Ya zo da tsafi ne zai sihirce ku, ya kore ku, ku manyan ƙasa, ya fidda ku don ya mamaye Misira. Sai Fir'auna ya ce fa ma za ta amurun, to wani shawara za ku ban? To amma in ka koma cikin suratul Shu'ara, fa alqa asahu fa idha hiya fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin qala lil mala'i hawlahu. Shi Fir'auna ne ya ce wa fadawansa inna hadha lasahirun alim, wannan Musa masihirci ne kwararre. Sai suka ce yalla kai masihirci ne. Dama ba haka ake yi ba. Ana tare fa, ana zaune fa, mitin da a yi da Your Excellency an ya gunduma ƙarya, amma haka za a karɓa da hannu biyu. Haka za a karɓa da hannu biyu. Kuma duk abin da ke haifar da haka wallahi shine rashin sanin Allah. Na rantse da Allah, Your Excellency ba abin da zai maka. Wallahi ba abin da zai maka. Wallahi ba abin da zai maka. Sai abin da Allah ya kaddara dama haka abin yake a gare ka. Karka yadda ko uban da ya haife ka ne yayi ƙarya ka ce gaskiya ne. Karka yadda ya shiryo wani abu na rashin gaskiya ka goyi bayan rashin gaskiya. Karka yadda da wannan a rayuwa. Ba abin da zai kare ka in ba taɓewa ba. Ba abin da zai kare ka in ba taɓewa ba, sai ci baya. Ka tsaya akan gaskiya ko da wane ne. Jama'a mun fahimta? Saboda ka sai ya ce, ai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ai masihirci ne ƙwararre, yuridu an yukhrijakum min ardikum, abinda yake nufi ya fidda ku daga cikin ƙasarku, fama za ta amurun. Fir'auna ya ce to wani shawara za ku bani?